Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. A kwana biyu za ku ɗan ji ni shiru, wato ya samo asali ne daga na ɗan yi tafiye-tafiye, but alhamdulillah na dawo cikin ƙoshin lafiya. Mun gode Allah. Sannan kuma abu na gaba da nake son ƙara mana bayani shine a dangane da wato forex trading. Za ku ga cewa a kwanakin da ban yi update ba dangane da wato fundamentals inda maybe za su faru da wasu abubuwa da ya kamata a ce kun sani. So alhamdulillah, last week, ko kuma mu ce last week ban yi bayani ba, but bayan da na yi last shine wanda aka yi na NFP, wato non-farm payroll. So non-farm payroll an yi shi ya wuce. Yanzu kuma ana kan wato abin da ake kira da wanda aka yi na wato kwanan nan shine CPI, wanda CPI ya faru ne day before yesterday, I think, aka yi CPI, wanda ya janyo wa market ta samu movement wanda ya yi over abu around 200 pips kan USD, akan USD da kuma gold da duk wani abu da ya danganci su GBP USD ma duk sun yi wato movement mai ƙarfi, wanda CPI ɗin nan ya fita wato da abin nan wanda aka yi shi around 2:30 na rana. So shine kawai news ɗin da ya kamata a ce na muku bayani akan shi, kuma Allah bai bani iko ba na yi muku wannan wato ainihin bayanin. So a halin yanzu we are fully back dangane da wato abubuwan da suke tafiya na wato wannan crypto market ɗin, sorry, wannan forex market ɗin. So alhamdulillahi, ga duk waɗanda suke bibiyan mu sun san cewa already akwai waɗanda suke cikin challenge da suka karɓa na ainihin wato a Funded Next. Sorry, ni saboda tafiye-tafiyen nan ma ban tsaya na yi trading akan shi, but still this part of that my VIP group student mun samu wato kuɗi dangane da wato trading da muka gabatar a wato kwanakin nan da muka wuce. Bismillah, kamar yadda kuke gani, a wannan sell ne 50 pips wanda already mun hitting take profit ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, TP 70 pips. Ni kaɗai ne nake ba da wato single SL da kuma wato single stop loss, kamar ni sell da kan wannan numbers ɗin, ga stop loss nan, ga take profit nan guda ɗaya. Saboda menene? Abin da yasa nake ba da wannan trade ɗin shine ya zamana cewa idan kun shiga kasuwa za ku fita ku yi withdrawing ɗin kuɗin ku cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa nake ba da irin waɗannan lokuta da mutum zai yi amfani da su. Nake ba da waɗannan entry ɗin waɗanda za su zama ma mai masu amfani da za ka yi amfani da su domin ka shiga kasuwa ka fita daga cikin wato wannan kasuwa. Kamar yadda kuke gani, wannan ciki ne cikin VIP group nawa. Kamar yadda kuke gani duk gashi nan, kun ga full TP hit. Kamar yadda kuke gani, duk in na ba da signal ga wannan ina sawa. Kamar yadda kuke gani, so waɗannan abubuwa ne abubuwan da muke so mu ga kasance a cikinsu, mu kasance muna abun nan. So na faɗa muku lokaci ne. Wani lokaci idan aka zo aka ce in ba da signal ɗin, I cannot do it because of yanzu mutum ya kamata ya take advantage ɗin signal, ya samu ya yi amfani da wannan dama ya yi growing account ɗin shi. In ƙaramin account ne, ya yi growing ɗin shi. In ma wani account ne dai ya samu dai ya yi growing ɗin wannan account ɗin domin zai taimaka mai. Ina fata kun fahimta. So wannan abun zai taimaka sosai ƙwarai da gaske. A duk waɗanda suke da buƙata za su iya contacting ɗina. A number na is open. Yawanci jama'a kun zo private ɗina kuna ce min kaza kaza, a ba ku iya abu kaza. Ba yanda za a yi ilimin da mutum ya koya ko kuma ya iya shi ya zo yana sharing ɗin shi for free. Dole ne sai ka biya kuɗi sannan za ka yi joining VIP. VIP is for paid group, is for paid VIP members. So ba ka samun lokaci na wanda zai koya ma abu har sai ka biya shi wannan damar wannan lokacin naka domin a koya ma. Saboda duk abin da ka koya ko kuma ka ƙware a kan shi, dole ne sai an biya ka kuɗi sannan za ka yi sharing idea dangane da shi. So ina fata an fahimta. So dukkan waɗannan lokuta da muke bayarwa da lokacin da muke bayarwa, dole ne zai zama da cewa idan kana buƙata mutum ya baka lokacin shi, dole zai ajiye jingine da wani abu da yake nashi domin ya baka wannan lokacin ya koya ma wannan abun. Shi ne zai sa ka ƙware Ka san abin da kake so. Sannan kuma ita forex market, idan mutum ya koya wa mutum, ita forex market idan mutum ya koya wa mutum, ana buƙatar mutum ya dedicating time ɗin shi, ya zama na cewa bayan an koya ma wannan trading ɗin, kana ƙara samun lokaci, kana ƙara practicing akan wannan abu. Sai dai tambayoyi ka ce baka gane abu kaza ba, gane abu kaza ba. Shine kawai za ka iya ka dinga yi. Domin kuwa ni da tambaya na iya trading. Sai ina kai kana yi kana tambaya wani abun, sai ka yi tambaya. Akwai lokacin da I think ban manta ba, akwai wani tambaya da na taɓa yi, na ce lokacin da nake son kusan koyi trading, kun san idan kai order za ka ga cewa spread ɗin idan kai anan zai dawo da kai zuwa nan wajajen saboda spread. Sannan kuma na ce ya mutum zai adjusting ɗin wato TP ɗin shi da stop loss ɗin shi instead of ka zo ka yi double click anan ko wannan stop loss, wannan take profit. Sai na gane cewa idan kana amfani da computer za ka iya ka janyo nan ya zo zuwa nan ƙasa stop loss ɗinka idan buy kai, idan take profit ne kuma za ka ja shi zuwa sama. So yadda na tambaya akan wannan ma aka ƙara nuna mun. So kun ga irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda already idan mutum ya fara yin trading sai ya ringa tambaya akan waɗannan. So tambaya mabuɗin ilimi ake cewa, ko ba haka ba? Bayan wanda yake tambaya kuma ga yana ɓacewa. In muddin za ka yi tambaya, you are at the right place. Sannan kuma in ka ce za ka yi girman kai, ba za ka yi tambaya ba, kana jin kunya, kuma ba za ka yi tambaya ko kuma kana tunanin wani abu ne, so ba za ka taɓa zama fa wani ba fa. Saboda idan ka yi tambayan ne zai zama za ka zama kai ma professional trader. Saboda menene? Kai ma wasu za su zo su tambaye ka yaya ake yin abu kaza, yaya ake yin abu kaza. Kada ka ce za ka sa girman kai sai ka je ka yi ƙoƙarin kanka, ka yi forcing kanka, ka je ka koya. A ƙarshe za ka je kana dumbul dumbul ne. Ya zama na cewa ba ka koya ɗin ba kuma abin da ka je ka yi abu. Akwai abin da is very simple. Ana ce maka kaza ne. Akwai wanda kuma ana bin shortcut ne baka san shi ba. Za ka je ka nemi long way da za ka iya wannan abun amma kuma baka san cewa shortcut kake bi ba. So sai ka tsaya ka koya sannan za ka samu abin da kake so na at least wannan. So in Allah ya so ya yarda, in the next video za mu yi bayani akan wato wasu abubuwa, muhimman abubuwa da za su taimaka muku sosai da sosai a ɓangaren trading ɗinku da kuma abubuwan da sannan za mu yi bayani akan drawdown.